أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على رسول الله. الحمد لله. Barkanmu da wannan lokacin. Fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin ya hayyu ya qayyum. Za mu ɗan yi magana ne akan karatuttuka da muka yi a baya, ko in ce karatu da muka yi a baya akan wannan hadimi na ranar Asabar, wato Sarki Maimunu Abanuha. A inda wannan bidiyon mun yi maganganu da dama, mun faɗi irin waɗanda suke ƙarƙashinsa, mun faɗi ayyukansa da dai sauransu, kuma mun faɗi yanayinsa. To alhamdulillah. Abin da za mu ɗan ƙara a kai shi ne, na ɗan sami kiraye-kiraye a kan shi sarki, mutane da dama. Wasu sun ma min magana da na saurara ban ma ba su amsa ba, wasu kuma na ba su amsa. Daga ciki har akwai wanda ma suke kamar tuhuma, to me yasa za a yi magana ba kuma a faɗi yadda za a yi a haɗu da shi ba. To, kaman sai nake ga kaman ba a saurari bidiyon da kyau ba. Domin na tabbata a cikin bidiyon akwai inda nake cewa shi sarki akwai wanda ma suke ganin ganinsa ma ba abu ba ne mai yiwuwa. Sabida yana ɗaya daga cikin aljanu waɗanda suke sa a tabbatar da cewa eh, akwai aljanu a duniya. Ka san akwai wanda suke musantawa cewa ƙarya ne, babu wani aljani da dai sauransu. To shi sarki lamarinsa yana tabbatar da cewa eh, akwai shi. Akwai kirarin da ake wa wannan baiwar Allah, ita ma Ummu Sufyan, ake cewa inna kenan ko inna uwa, ake cewa wai da ba dan ke ba, da ba a tabbatar da cewa akwai aljanu ba. Sabida me? Sabida irin abubuwa da take yi na zahiri wanda za ka tabbatar da cewa fa eh, ita ce. Yanda take kama yara ta yi abubuwa da su, irin canja yanayin halittarsu da dai sauransu. So shi sarki yana ɗaya daga ciki. Abin da ya sa na ce haka shi ne, shi daga lokacin da ka ce za ka yi kira ko wani abu, to mararan ake maka komai, babu wani a sa kai ko wani abu, wani abu. Wani abu da zan ɗan gaya muku shi ne, wannan karatu ba mu yi shi ba sai da muka samu izini, alhamdulillah, daga gurin sarki da sauransu. To amma abin da zai baka mamaki shi ne, wallahi, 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 bayan na yi wannan karatun, washe gari na ɗau mota ina tafiya, ina irin ɗan samu pothole ɗin nan, ɗan rami a kan hanya, taya ya ɗan buga. Wannan buga tayan kawai da ta yi, sai da ya sa hannuna ya samu targaɗe. Kuma ake sanar da ni cewa bidiyon da na yi ne ya sa haka. Me yasa aka ce hakan ma wasu suna ganin kamar na ɓoye abu. To a hakan ma gani ake na zage, bai kamata in faɗi wasu abubuwan ba. To, amma alhamdulillah, yanzu a haka da nake magana akwai targaɗe a hannuna. Kuma sabida bidiyon. To amma alhamdulillah, alhamdulillah, ba wani ciwo na can ba ne ba, kawai irin gargaɗi ne. An gane? Ina yawan gaya wa 'yan ajina wanda muke karatun hai'a da su, nake cewa ku daina kallon Zuhal da mummunan kallo, sabida yana da amfani a rayuwa. Shi Zuhal uba ne. Shi Zuhal uba ne. Shi kuma uba mun sani, idan yana gida muna ji kamar muna takure ko? Muna son ya zauna a gida, amma kuma in ya zauna a gidan sai mu ji kamar a takure muke, sabida me? Ba zai taɓa barin mu yi abubuwan da muke so cikin daɗin rai ba. Sai an kwaɓe mu, kai ka bar kaza, in ma ya gagara wasu ma sai ka je an mishi ƙwamas an buge ka.
To shi uba haka yake. Shi wannan shine training nashi. To shi haka Zuhal yake. So a duk inda Zuhal ya faɗa misali a rayuwarka, to dole ne sai ka ga discipline a wannan gurin. Allah ya kiyaye sai ka ga Zuhal ya faɗa a gidan biyunka. To fa kai misali da samun kuɗi a yarintanka, sai ka yi haƙuri, sai ka cire, sai ka ji kamar za ka cire tsammani, domin ba zai taɓa baka kuɗi a yanda kake so ba. Kuma at the same time, in Zuhal ya faɗa a gidan biyunka, to za ka rayu ne cikin, ya zan ce, tasowarka da rashin abinci mai kyau. Abin da Malam Bature yake cewa nourishment ko, za ka rasa. Za ka dinga samun abinci ne kawai don a rayu, ba don wai a gina jiki ba. Saboda me? Yana ladabtar da kai ne. Idan kuma samun ya zo, ka san yadda za ka yi amfani da shi, kada ka yi almubazzaranci. Saɓanin idan wasu ne suka zo, kamar yanzu misali a ce Shamas. Shamas ba sarki ba ne ba? To in ka je gidan sarki ya tarbe ka a matsayin baƙonsa, me yake maka? Ɓata ka yake yi. Ko? Ɓata ka yake yi. Da me yake ɓata ka? Da kayan alatu, da shagala. Za ka ga abubuwa daban-daban. In dai daular ta kai daula, za ka ga abinci ne kala-kala za a kawo maka, a sutura ne in za ka tafi kaza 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 kaza. Amma me? Na ɗan lokaci ne. Na ɗan lokaci ne. To shi yasa za ka ga waɗanda suke da irin wannan tauraron suke samun abubuwa, amma bai cika lasting ba. Shi yasa za ka ji an ce in kana neman kuɗi ka nemi tauraron Shamas. Eh, ana samun kuɗi, babu ƙarya a ciki da sauransu. But amma mafi yawanci baya lasting, kuma ko da zai yi lasting, mafi yawanci a kan rayuwarka ne. Ba zai zama from generation to generation ba. Ma'ana ba zai bi tsatso ba. Amma idan har ka samu misali arziki misali daga abin da ya shafi Zuhal, to wannan yana zama ne from generation to generation. Dukiyar za ta dinga juyawa ne, amma kafin a same shi. A cikin bidiyon mun yi magana akan cewa ana aikin arziki, ma'ana samun kuɗi, buɗi da Zuhal. Ba irin kawai karatuttukan da ake yi musamman a social media a ce kaza kaza. Eh, kamar yadda na gaya muku, ni ma na faɗi na ce an fi saninsa a ɓangaren magunguna da sauransu. Shi yasa ka ji ana yawan maganan ka yi dafa'i, ka yi ɗali a irin wannan lokacin. Amma har arzikin yana bayarwa. Shi wani irin arziki yake bayarwa? Misali in a zahiri ne sai mu ci abubuwan da suke ƙasa. To mu mun san cewa a yanzu, musamman ma kamar ƙasa Najeriya yanzu da ma duniya gabaki ɗaya, duk wanda yake da irin arzikin da Zuhal take badawa su ne masu kuɗi. Menene mai? Gwal, menene menene? To asali shine ma'adanansa. So duka waƴannan ana samu da sauransu. So da yawa ana min magana akan ana so a haɗu da sarki, ana so a yi magana, ana so a ƙulla alaƙa da sarki da sauransu. To ina da albishir guda biyu, ɗaya mai daɗi ne, ɗaya mara daɗi ne. Zan fara ba da mai mara daɗin. Mara daɗin shine ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Haɗuwa da sarki a irin wannan yanayin ba zai yiwu ba. Saboda mutum ne wanda ƙila ko ɗan jaririn aljani baka taɓa gani ba, ka ce za ka haɗu da sarki. Wallahi ruhinka ba zai ɗauka ba. Ka jefa kanka cikin matsala, ni kuma ban shirya wannan ba. Mun taɓa yin irin wannan da wani ya dinga nuna shi jarumi ne kaza kaza kaza. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, haukacewa ne kawai bai yi ba. Ba ma akan sarki ba, akan wani hadimin ne daban. So wannan ba za mu shiga cikin wannan lamarin ba, ba za a yi shi kuma da ni ba. Kuma izinin ma ba zai yiwu ba. So wannan shine albishir mara daɗi, ba zai yiwu ba. To amma daga cikin aiki da izini da na samu daga gurin sarki, alhamdulillah, shine aiki ne ga wanda yake so. A maimakon in dinga bin mutane DM, ba zan yi ba. Shi yasa na so ne na ce bari in yi wannan bidiyon. Da wanda zai yi tambayar ma gaba da wanda kuma ya yi yanzu, duka amsar yana nan.
Mutum zai ji shi kafin ya yi magana. Izinin da aka samu shine sarki ya ba da aiki da za a yi akan koma menene, domin yana daga cikin ayyuka na sarki wanda aka ce aƙalla, aƙalla yana warkar ko ana samun mafita daga gurin sarki kusan abubuwa guda 70. Kan rashin lafiya ne, kan neman arziki ne da sauransu. Misali, abin da nake nufi, ko da yake duka dai wannan mutum dai in yayi magana za a san yadda za a masa magana, amma ba sai na dinga kawo su a nan ba. Ni ma dole in kiyaye, an ladabtar da ni ni ma. So wannan kenan. Izinin da sarki ya ba da shine wanda yake so ya kasance tare da hadiman shi Sarki Maimunu Abanuha, sarki ya ba da dama za a iya masa aiki, aikin kuma da za a yi masa akwai kambu da za a haɗa akan koma menene. Kawai bambancinsa shine ba za ka shiga wani aiki ka ce kai da sarki za ku yi magana ba, la, sai dai duk abin da misali idan ka ce kai kana son dafa'i ne, sarki da ikon da Allah ya ba shi ya dinga taimaka maka. To idan aka haɗa maka wannan kambun ka ɗaura, to insha Allahu Rabbi duk mai yiwuwa sarki zai yi domin ganin dafa'in tare da kai. Kuma idan akwai wani abu za a dinga sanar da kai ko a zuciyarka ko kuma a bacci. Na ce a zuciya, idonka biyu, amma za ka ji kamar ana maka raɗa cewa kar ka yi kaza ko ka yi kaza. Wannan mun samu assurance daga gurin sarki. Idan kuwa ɓangaren buɗi ne, to shi ma za a yi da taimakon Allah. Idan akan rashin lafiya ne, rashin lafiyan na gangan jiki ne ko kuma rashin lafiya na ruhi, shi ma mun samu wannan daga gurin sarki. Kuma duka kambu ne, walau namiji ko mace za a saka daga hannun hagu. So wannan shi ne. Kuma kada mutum ya zo min ya min magana ya ɗauka abin naira 1,000 ne, misali naira ko 2,000 naira ko 3,000. Ba wannan maganar ake yi ba. Kai ma ba maganar 50,000 ake yi ba, ba maganar 70 ba, 100 zuwa sama ne. So duk wanda zai min magana ya dai san da wannan, kada ma ya zo yana ce min kaza, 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 kaza. Don ban shirya ba, ban shirya ba. So shi yasa nake wannan maganar a yanzu, daga 100 zuwa sama, ma'ana ba ma wai 100,000 ba fa. Yauwa. So ya danganta da yanayin aikin, shi yasa na ce daga 100 zuwa sama. So kada mutum ya zo ya min magana a DM ya ce kaza, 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 kaza. Ba kyauta ba ne. Kuma bayan ma ba kyauta ba ne, ba ƙaramin kuɗi ba ne. So wannan shine insha Allahu Rabbi. Ba irin maganan wai hadimai da ake a social media, an ce ka je ka yi, za ka yi kaza, za a wannan ɗinka ba. A'a, ba wannan maganar ake yi ba. Ba wannan maganar ake yi ba. Sarki daban ne. Kuma insha Allahu Rabbi muna da niyyar insha Allah za mu kawo na, wato Abu Abdallah, wato inkiyar sarki na ranar Lahadi. Insha Allahu Rabbi za mu kawo a nan ba da daɗewa ba, insha Allah. So a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Ga mai buƙata kamar yadda na faɗa sai ya mana magana. Ba fa kyauta ba ne, manyan kuɗaɗe ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.